والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 19 ne ko 20? To alhamdulillah, yau na yi daidai 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 ko da bakwai ne? Da bakwai ne ko? Hijira na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai ka san ba ma so mu tafi ne, shekarun muke ta ragewa. Wanda ya dace da 8 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na iyaye mata da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Daga yau za mu kafa doka, duk wacce ta zo wannan makarantar, in ta shigo nan, in dai ta riga ta shigo nan, to za ta kama bakinta ta yi shiru, saboda ana karatun Ƙur'ani. Allah ce: "Wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Idan ana karanta Alƙur'ani ana so a saurara, a yi shiru don a samu rahama. Ina jin kuma duk mun haɗu ne a nan don mu samu rahamar Allah. Da haka idan an zo ana karatu sai a yi shiru. Ai rahama ce ake nema, mu samu dacewa riba biyu, mu samu rahama ta Alƙur'ani, mu samu rahamar ilimi da kuma faɗakar da mu da ake yi. Da haka da Allah 'yan Hizba a taimaka a sa a yi shiru, duk da kuɗin ma ba kirkin ba ne da ku, kuma 'yan surutun ne, kuma sai na ɗau mataki a kan Allah ya sa yadda bana. Dan ɗan Hizba ya zo yana surutu ko 'yar Hizba tana surutu, ya kamata a ɗau mataki a kanta. Allah ya samu dace. Waɗannan jarirai da suka yi mana zanga-zanga su kuma Allah ya daɗa shiryar da su yau. Ai ni ban san jariran nan haka suke ba gaskiya. Amma su ma za mu ɗau mataki a kansu in Allah ya so yadda. Ai muna da abin da muke cikin nutsuwa mu yi kayan mu mu gama, wani ma bai sani ba. Insha Allah ta'ala. Allah sa albarka, Allah sa mu dace. A yau za mu karatunmu da za mu ɗora shine wane ne bai kamata ki aure shi ba? Wani mutum ne shari'ar musulunci ta ce kar a aure shi? Saboda ki ji wanda yake neman yarki in yana da wannan sifa, ko wanda yake neman ki idan yana da wannan sifa, to gaskiya sai dai a guje shi. Allah ya kare mu. Duk wanda yake na farko shine malamai suka ce man yatawassalu bi ghairillah ta'ala, mai yin tawassuli ga wani Allah, kamar mushriki kenan, mai bautar kabari, mushriki musulmi ne amma mushriki, yana hada Allah da wani wajen bauta. Duk wacce wani ya zo neman ta, ta fahimci mushriki ne, yana shirka, ɗan binne-binne ne, ɗan makale-makale, da kuma mai bin bokaye, bin gidan boka, ɗan bid'a kenan, wanda yake rayuwarsa a rataye take da gidan bokaye. To wannan kar ma a ce za a aure shi. In ku kika aure shi za ki ga tashin hankali. Wata ta ce ai ita ta ga abin tsoro, ta auri wani mutum, ta ce wallahi tsakar gida sai je ya ciko ƙwarya da ruwa, sai sa musu a tsakiyar gado. Ƙwarya fa da ruwa, sai ɗora ƙwarya a tsakiyar gado, ya ta kiran aljanu, ya ta kiran aljanu. Da ta ce wannan abu me haka? Ya ce mata yoke in ba a yi haka ba ina za a samu abin duniya? To kin ga wannan da wadda ta je ta auri wannan, ai ta auro wa kanta, ya je ta ɗebo miki aljanu a gida. Da haka duk wanda yake da irin wannan halin to kada aure shi. Na biyu, man yasubbu dina, duk mai zagin addini. Duk wanda aka yana zagin addini, ko yana cikin fushi ko yana sane, wannan Malamai suka ce wa huwa aktharun nasi khurujan min al-millati in lam yatub. Shine yafi kowa fita daga musulunci idan bai tuba ba. Kin samu taɓuwar hankali ne? Za ki zo ki auri mai zagin addini? Ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi shari'ar musulunci, kuma ki zo ki zauna a matsayin matarsa? Ai bai cancanta a bashi mata ba. Ko ɗaya bai isa ba, bai cancanta ba. Na uku, tarikus salati, mijin da yake barin sallah ko baya sallah, baya son sallah. Wata ta ce wallahi malam ni tun daga zuwa zance hiran da yake zuwa na gane mutumin nan bai damu da sallah ba. Ta ce mutumin nan zai zo tun kafin la'asar zai zo, a gabanmu za a yi ta kiraye-kirayen sallah na la'asar a masallatan maƙota. Ta ce wallahi ba zai taɓa cewa a bashi ruwa ya alwala ba, iya zaune ina danne dannen waya. Ta ce ni dai in gaji da jira in ce ka ni dai bari je ne sallah, sai ce to sai kin dawo. Ta je ta sallah ta dawo, ai ta hira ai ta zance har magariba ba zai tafi ba. Cingam kenan makale mata maye. Ta ce in je ne magariba in dawo, mutumin ne yana zaune. Wai shine ta kira ni wai tana tambaya na wai anya wannan ko ba matsala? Na ce matsaloli ma kai da yawa ma. Ta ce ta yi ta yi, sai ce ke dai ki je ki sallah ki mana. To wannan in baki da gaske ba, in kika aure shi ma ke kanki sai ya hana ki sallah, saboda bai damu da addini ba. Yaushe za ki zauna a wajen wanda bai damu da musulunci ba, baya sallah, bai damu da sallah ba, kuma ki aure shi? Yanzu wannan ƙin yin sallah fa ya zama ɗabi'a ne ga wasu. Wasu a ɗabi'ar su ce haka, ba sa son sallah, ba su damu da sallah ba. Su gani suke ma wai wani abun ado ne. An zo lokacin da akwai masu izgilanci ga mai yin sallah ma a kai tsaye. In kana yawan sallah sai a ce sallau sarkin sallah, ana maka izgilanci. Ko a ce sannu ta sallah, saboda ke ne mai kula da sallah. Ai wannan asararriya ita za ta aure shi. Waɗannan mutanen masu wasa da sallah, masu wulaƙanta ma masu yin sallah, malamai suka ce wa mislu haula la yajuzu aklu zaba'ihim, yankan su ma bai halatta a ci ba. In ya je yanka dabba kamar ya kashe ta ne, kar a ci. Wala ilqa'i salami alaihim hatta yatubu ila Allah, sallama ma kar a yi musu sai sun tuba zuwa ga Allah. Wa in tabu wa aqamu salata wa hasunat tawbatuhum dakhalu fi idadil muslimin min jadid. Idan suka tuba suka tsaye da sallah, tubar su ta yi kyau, to yanzu kam za su sake sabon shiga musulunci, sabon shiga musulunci. Mutum na huɗu, mai cin rashawa da cin hanci. Duk wanda ya zo neman auren yarki ko ya zo neman ki, aka fahimci aikinsa cin hanci da cin rashawa ne a ofis ɗinsa, a wurin aikinsa, ya ƙware wajen cin hanci, to wannan kar a aura masa ya, a sallame shi, a bashi haƙuri, saboda ya shiga cikin la'anar Allah. La'anar lahun rashi wal murtashi, mai rashawa da mai ba da rashawa, Allah ya tsine musu. Ke za ki yadda ki auri tsinanne? In kika auri wanda Allah ya tsine masa albarka, ya rayuwarku za ta yi kyau? Bai yi ba. Mai sai da giya da mai sai da wiwi da mai sai da ƙwaya, bai halatta yarinya budurwa ko bazawara ta je ta auri mai sayarwa fa, ba mai sha ba, a'a sayarwa, sana'arsa kawai sai da wiwi, sana'arsa sai da kayan shaye da maye a gari.
Amma fa a wani wurin suna da kuɗi. Za ga ana ce ai mai kuɗi ne. Eh, zai yi kuɗi saboda yana sai da kayan haram. 'Yan iskan gari suna ta tura mai kuɗi. To duk wacce wani ya zo neman ta aka ce mata sana'arsa kayan ƙwaya da maye yake sayarwa, to kina ma zaune da shi wata ran zaki ji motar 'yan sanda ta zo ƙofar gidanku, gwamnati ta zo ɗauke shi a tafi da shi. A wasu ƙasashen in an kama mai sai da ƙwaya a cikin mutane kashe shi ake murus. Ko da ku Najeriya nan ba a kashewa. To addini ma zama da shi bai halatta ba, don ba mugun mutum irin wannan wanda zai siyo ƙwaya ya ba wa 'ya'yan musulmi su sha su haukace. Ya kawo maka abin da in ɗanka in ka sha, in ɗanka ya sha sai ya haukace. Yau an waye gari hatta 'yan mata suna shan ƙwaya. Haramun ne da giya da ƙwaya da dukkan jami'ul mukhaddirat. Kai malamai suka ce hatta ba, hatta sajair, taba ita ma haram ne shanta, haramun ne don kashe kuɗi ne, ƙona kuɗi ne, almubazzarancin kuɗi ne. Ka ba da kuɗinka ka siyo ka ƙone shi, ka sa kuɗinka kamar fa ka sa 1000 ne a bakinka kana zuƙe ta, tana hayaƙi tana ƙonewa. Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kar kai almubazzaranci, lalle masu almubazzaranci yan uwan shaidanu ne. Da mai sai da shisha, shisha dai wanda ake yayin ta yanzu, kayan maye na tsiya wanda Ibnu Taymiyya yayi ta magana a kanta, Allah ya masa rahama. Duka da mai sai da shisha, da mai sai da taba, da mai sai da wiwi, da mai sai da ƙwaya, da mai sai da jami'ul mukhaddirat, dukkan kayan maye da suke bugarwa, wannan duk haram ne sana'arsa. To kuma haram ne ki je ki aure mai cin haram, kar ki je kanki cikin bala'i. A wasu ƙasashen akwai wasu mutane da ake ce da su alkawafir. Kawafir su ne maza ne amma aikinsu yi wa mata aski, masu askin mata. Tsabar rashin tsoron Allah, tsabar rashin tarbiyyar addini. Mutum ya buɗe shago yana namiji yana yi wa mace aski, kuma ko ina nata zai iya aske mata. Shi gaba ɗaya rayuwarsa ganin tsiraici yake. Bai halatta a auri irin waɗannan mutane ba. Kuma wasu malamai suka ce abin shan gidansa ma kar a sha, abincin gidansa in yayi gayya kar a ci, saboda mu'amalarsa ta haram ne. Allah shirya da mu. Wanda yake aiki a gidan giya, shi fa baya sha, amma a gidan giya yake aiki, ko kamfanin giya, ko kuma shi yake a hotel ɗin, shi yake ɗaukan giya yana kai wa mutane su sha. Shi ba zai sha ba, amma zai kai maka ka sha. In an yi magana ya ce wai larura ne, shi aikin albashi yake yi. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimaki junanku akan bin Allah da tsoron Allah. Kada ku dinga taimakon junanku akan saɓo da wuce gona da iri. Sana'ar sai da giya ko ba da giya ko tallata giya ko dakon giya, ko direba ne yake sana'a yana ɗaukan giya a tirelarsa yana kaiwa wani gari, haram yake ci. Hadisi ya zo da mai sai da giya tsinanne ne, ɗan dakon giya ma tsinanne ne, mai shanta ma tsinanne ne. To sai ya zama mijinki ko wanda yake neman ki da aure yana ta tashan kuɗi a gari, ashe a gidan giya yake aiki ko kamfanin giya a can yake aiki, bai halatta aure shi ba. Da haka ya kamata ku kiyaye, akwai haɗari ƙwarai da gaske.
Akwai addayus. Addayus shine mutum mara kishi, alade, kamar alade yake. Shi dayus shine wanda zai ce wa matarsa duk abin da zaki ba komai, ya shigo da abokanansa gida, ya barki ki shiga cikin maza, kuma ko baki rufe jikinki ba bai damu ba. Irin maza da ba su da kishin matansu. Addayusu la yadkhulul janna. Dayusi wanda ya mutu yana da wannan ɗabi'ar, ko aljanna bai zai shiga ba, in ji malamai. Ki je ki aure miji mara kishi, ta gayyato miki katti balagaggu suna shigo miki gida, ki ta tabarruji da wanda zai sa ki ki rinka bayyana ado kina tallata kanki. Allah ya ce ki rufe kanki, shi kuma ya ce ki buɗe. Kina yaɗa wa duniya, kuna ta saba wa Allah, Allah yana ta fushi da ku. Irin wannan ba a so a aure shi. Da wanda yake ainihin wato son ki dan kyanki. Ku yi haƙuri fa da karatun nan yau kam za ku ji lissafi. Wane ne ya zo yana neman ki kawai kin fahimci saboda kyanki kawai yake son ki, ba ruwansa da addininki, bai taɓa tambayan ki akan addini ba, ko ilimi ko tarbiyya. Shi wannan ba shi ne a gabansa ba. A'a, ai kyakkyawa ce wance, ai tana da kaza. To duk wata mace da take da gadaran tana da kyau irin nata kyan, don kowa da irin nasa. Ke mai kyau ne a wajen wasu, wani kuma in ya ganki ma sai ya tofar da yawo. Ƙwarai kuwa, haka abin yake. Da haka duk mace mai hankali ba ta taɓa alfahari da kanta wai cewa wai ita kyakkyawa ce. Ai ba wata wadda za a ce ta fi kowa kyau, ai babu ita. Idan tana da kyau ta wani guri kaza, sai kiga kuma an fita ta wani ɓangare. Ƙwarai kuwa, dole sai kin ga akwai wani wurin da wani ya fita. Ba yanda za a yi mace 100% komai nata ya fi na kowa 'yan uwanta, a'a. To shi yasa yaudarar kai ne ki zo kina buga kanki, kanki yana hayaƙi, wai ki ji cewa ke kyakkyawa ne. To sai wani ya zo yana neman ki don kyawunki. To duk lokacin da ya aure ki don kyanki, to akwai lokacin da wallahi tallahi za a zo a nemi kyan nan naki a gidanki ya gudu ya tafi. Kun ga dattawan nan, kun ga tsofaffin nan, ga su nan shekara 60, 70, shekara 50, shekara, ga su nan kun gan su. Da lokacin da suke 'yan mata ba magana, gangariya ne 100%, sun yi budurcinsu su ma lokacinsu. Amma yanzu kun gan su, yanzu suna nan suna jiran Allah ya kawo abin da zai kawo. Shekaran jiya ma ɗaya daga cikinsu ta rasu, an kawo min takardar ta nan, ƙwarai kuwa aka kawo. Damun bara ɗalibar mu ne tana zuwa karatu, bana ciwo ya hana ta zuwa, aka aiko a mata addu'a. To shekaran jiya da azumin nan ma ta rasu. Wata Allah jikanta. Da haka wata za ga fuskarta ta mokaɗe, wata fata ta sauko a nan, wata ta hannu ya naɗe, wata fatan hannunta. Shekaru da ita ma a tarihi tana budurwa ba magana, kyakkyawa ce wallahi, amma duk sun canja. To mijin da ya aure ki saboda kyau, tsabar haihuwa ma yau da gobe na iya sa ki canja. Zaman aure, ban yi miki maganar ɓacin ran miji da baƙin cikin kishiya ba fa, shi ma yana canja miki kala sosai kuwa. To kawai ki auri mijin da zai aure ki dan Allah. An yadda kina da kyau, alhamdulillah, ya ƙara miki, wannan ƙari ne. Amma ya yadda cewa ko da kyawun ya wuce zai ci gaba da riƙe ki. Kenan idan miji ya aure ki dan tsabar kyanki, kullum yana miki magana akan kyau kyau kyau, to ranar da ya zo kyan ya ƙare ko ya ragu, ko raki zai fa zai nemo wata wacce tafi ki ne. Da haka yasa annabi ya ba mu shawara mu yi aure dan addini. Yanzu wani zai zo ya ɗauke ki a gidanku, alhamdulillah kina cikin rufin asiri da cinki da shanki Da yar suturar ki, tsohuwar ki tana miki ko baban ki yana miki. Ɗan ɗumamen ki ba fashi, ko sai ɗinki da yar tsamen ki da kokon ki ba fashi, daidai gwargwado. Kin zo kin aure namiji, tun da aka aure shi watan farko na amarci ya fara baki haƙuri. Eh, kin san al'amarin rayuwa, Annabi Muhammadu ya ce mace ta zama mai haƙuri da juriya, ya tafka miki uban yunwa ya tafi. In kin yi magana ya ja miki hadisi. Ba abinci, duk kyawunki wallahi yunwa sai ta canja ki. Motsewa za ki fara yi. Ni'imar da take fuskanki zai ragu, yunwa. Da haka kar ki ɓata wa kanki lokaci ki yaudari kanki. Ciwo yakan iya kama mace. Akwai ciwon da ya kama wata mace, gashi ne da ita da har gadon bayanta. Gashi, tana alfahari da wannan gashin har gadon bayanta. Da Allah ya zo ya jarrabe ta da gashin nan, a ciwon nan, gashin sai da ya zube gaba ɗaya. Kanta ya zama malu kwalkwabo. Da me za ta je gaban miji? Dole ta nemo hula irin ta matan nan ta garkama. Akwai wanda Allah ya jarrabe ta da ciwon kansa. Mamanta aka yanke, an yanke shi. Yanzu wanda ya auri matarsa saboda wata manufa, to an yanke maman. Ta zo aure ya mutu, ya kasa riƙe ta, ya ce shi fa a'a, ya sallame ta. Ta ce malam, duk wanda ya zo neman aure na da na ce mai ga larurar da nake ciki sai ce to zan je ne shawara, in ya tafi bai zai dawo ba. To ya kamata ka auri mijin da in ciwo ya same ka bai zai rufa maka asiri ba. Akwai wanda ciwo ne ya same ta, kafar ta shanye, ta zama gurguwa. Da ku a miƙe take tafiya. Ku rinka auren mazajen da za su aure ku don Allah, za su yi haƙuri da larurar ku, su rufa muku asiri. Amma in kuka ce duniya za ku bi, to za ku ga duniyanci. Duka waɗannan malamai sun tsoratar da mu akan ba da 'ya'yanmu wato gare su. Mai dagewa akan saɓo, a yi a yi ya tuba bai zai tuba ba. Ya shahara a unguwa yana da wani hali. Kamar misali a ce ai yana neman maza. Shi baya neman mata amma maza yake nema. Sai gashi ya zo yana wanke rigarsa da motarsa mai tsada, ana miki murna mai kuɗi ya zo gidanki neman ki. Amma maza yake nema, ɗan luwaɗi ne, hukuncinsa kisa. Uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Yaya mace da hankalinta za ta je ta auri miji mai neman maza? Bai da lokacinki. Fasiki ne, mara tsoron Allah ne, mai aikin mutanen Annabi Lutu. Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Allah ya kazantar da ɗabi'a ta neman maza. Yace yanzu za ku zo kuna aikata alfasha, zunubin da ba wanda ya taɓa aikata irin wannan mummunan aikin a cikin talikai in ba ku ba. Innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Ku rinka zuwa wa maza kuna nuna sha'awar ku akan maza banda mata. Ya zaki auri mai neman maza? Shi haɗarinsa ai yafi mai neman mata ma. To zaki ga wasu mazajen a ƙazance suke, kuma matan suna sani, iyayen sun sani. To ya zaki, ai shi Allah ya kawo miki, ba dai kin yi addu'a ba, ki je ki ba hankali. A'a, ka wuce gaba, Allah kiyaye kurum. Kuna tare da ni? Da mai tauye mudu, yana da shago amma kowa ya sani yana da tauye mudu da tauye sikeli. At-tatfifu fil mizani.
Da mai wasa da maza da mata, yana taɓa mutuncin mata, an san shi, ko shago aka je sai ya yi ƙoƙarin ya yi wani abu da mace a shagonsa. Ko masu sai da kaya a shago akwai fasikai. Ko matan ai kun sani, wallahi in ka je shagon wani sai ya taima kaza. Kar ki kuskura ki auri mutum mai irin wannan ɗabi'ar, ko da wasa, fasiki ne. Da ɗan gulma munafiki, wani wallahi ko mata ba su kai shi gulma ba. Duka malamai sun tsoratar da ku auren masu irin wannan ne saboda kar ku fada cikin ƙazantar saɓon Allah bayan kun yi auren. Wailul likulli humazatin lumaza, a kansu Allah yake magana. Da maciyin riba, da mai ba da shaidar riba, da ɗan caca, duk waɗannan gaba ɗaya malamai suka ce duk uban kirki kar ya yadda ya ɗauki ‘yarsa ya miƙa ta ga mai irin wannan sana'ar. Shi aikinsa a gidan caca yake aiki, amma fa suna samun kuɗi. Yanzu cacar ta zama ta zamani. A shago ma yanzu ana buɗe caca. Sai mutum ya buɗe ɗan kiosk ɗinsa shago, ya yi wurin zama da komai, da kwamfuta da komai, amma wallahi caca yake yi. Sai ki ga motar miliyan kaza a ƙofar shagonsa, amma fa ba omo, ba sabulu, ba komai a ciki. Caca yake yi. Mata masu kwaɗayi za su je su yi ta ribibi, su je su yi ta bi, sai sun aura. Me za ki ce wa Allah ranar da Allah ya zo zai ƙona shi, aka ce a haɗa da matarsa a ƙone ku gaba ɗaya? Kin manta da hadisin da muka gaya miki? Kin manta da hadisin da muka gaya miki na tarihin matan sahabbai, idan mijinsu zai fita kasuwa ko sana'a sai su ce, ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, kakka yadda ka kawo mana haram gidanmu. Ke kuma yau mai haram ɗin kike nema za ki aura? Da mugun maƙaryaci wanda ya yi suna ya shahara, tab ai wane maƙaryaci ne, abokanansa sun sani, a anguwarsu sun sani, a wurin sana'arsa an san maƙaryaci ne. In dai ya suna ya shahara, yana zuwa neman ki, ke maza ku rabu lafiya, ki sallame shi kurum. Ƙarya tsinuwar Allah ne akan maƙaryaci. Ya za ki auri tsinanne? Wanda yake cin mutuncin iyayensa, al'aqu liwalidayhi, wanda aka san baya zaman lafiya da iyayensa. An ce wata rana ma sai da ya zo ƙofar gida ya zazzagi ubansa ya tafi. Ke kuma ya zo neman aurenki. Yanzu wanda ya zagi ubansa ya zo neman aurenki, ke ba zai zagi naki uban ba? A'a. Yanzu wannan sai an ja miki aya ko hadisi akan ki rabu da shi? Wallahi tallahi ni ya nuna mun ƙauna, yana mugun sona, mugun son ki, ya je sa ki a rami ya halakar da ke ai. Ko ai yanda ake gamawa da ku, in dai mutum ya buɗe baki ya ce yana so, yana so, to sai ku manta da ƙazantarsa, ku manta da laifinsa. Akwai wanda wallahi baya shiri da ubansa. Wani ba da ya zo neman auren, kin san hayar uba ya ɗauko? Ubansa yana raye ya ƙi ya turo ubansa ya neman masa aure, sai je ya nemo hayar wani uban. Ya ce zo in ɗan biya ka, ka je ka neman mun aure. To ai kin san gidanku ba sa bincike. Ya je ɗauko wani tsoho yana zazzare ido. Eh ƙwarai kuwa babbansa ne ni. Kuma ba alaƙa. Aka ɗaure aure aka bashi. Bayan an gama ya zaro ya sallame shi, ce je ka harkarka, na gama da su. Haka ake yi. Ko mutum ya je ya ɗauko wani ya ce in ka je ka ce kai kawuna ne, ƙanin mahaifiyata ne. Ko kuma kai in ka je ka ce kai ƙanin babana ne ko yayan babana ne. Ko ya je ya ɗauko wani tsoho ya ce ka ce kai kakana ne, kuma ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Kun san masu irin wannan? Wanda izo gari bariki, neman kuɗi bariki, Ba yi da uwa, bai da uba, bai da baffa, bai da kawu, bai da kowa. Ya ga 'yarku yana nema. In an ce ya turo da 'yan uwansa, kawai sai ya rashin mutunci. In ya sula da gudu ya gudu, an daina ganinsa. In ya je ya ciyo wani abu na zalunci, ana neman iyayensa, a rasa iyayensa, a zo a kama naki iyayen. Ƙwarai kuwa, ai ba gana sa ba. Da haka sai a kama naki iyayen, a ce ga surukansa na, ai sa nemo. Ai lokacin da kuka zo za ku ba da auren, ai kun san iyayensa. Akwai implications da yawa, akwai abubuwa masu rikitarwa. Da haka ya kamata ku kiyaye. Me yasa aka ce a nemi ɗan dangi in za a yi aure? Dole a san danginsa, a san 'yan uwansa, a san daga ina ya fito. Ba wai kawai ku zo ku ɗauki karimar ku, ku ɗauki 'yarku mai karamci, mai daraja, ku je ku bayar da ita ga mutumin da bai da asali, bai da tushe, ɗan bariki kawai. Wani yaro fa haka kawai makaranta ubansa ya tura shi wata ƙasa. Daga tura shi makaranta, uban yana wahalar biya mai kuɗin makaranta da menene, kawai ya je ya haɗu da wata yarinya, ita ma 'yar bariki, 'yar duniya, suka je suka yi wa kansu aure. Ya bugo waya yana ta ƙaramar murya, "Baba, baba, kaza kaza kaza." Ya ce, "Yaya aka yi ne?" Ce, "Ai aure na yi." Ya ce, "Aure?" Ya ce, "Wa ya je nema maka auren?" Ba amsa. A garin akai ƙanin ubanka ne ko ƙanin uwarka a garin da ka je neman karatun? A ina ka samu yarinyar? Ai abokiyar karatuna ne a makaranta. To ya aka yi wannan auren? Masallaci limami ya je ɗaura muku auren? 'Ya'yan zamani su suka tsaya suka yi ƙulle-ƙulle. An yi aure fa har ma da ɗa ɗaya. Eh, uban ya ce, "To ban san da wannan aure ba, kuma ban yarda da shi ba. Kar ka kuskura ka dawo min gida da wata mata wai matarka ce." To shine ni kuma aka kira ni ana min tambaya, ya za a yi? Na ce, "Koma wajen ubanka ku sulhunta. Ba ni da wata fatawa. Koma wajen ubanka. Tunda ubanka bai isa ba, ka mai da babanka ba kowa ba ne. Kaga za ka yi gaban kanka, za ka yi ra'ayin kanka. Ni yanzu ganin daraja ta kake da ka kira ni ka tambaye ni? Wanda ya rena ubansa zai karɓi maganar malaminsa ne? Ai ba zai karɓa ba." Na zubar da shi, na kashe waya ta kurin, na rabu da shi. Ce can ka je ka ƙarata. Ba yi da kyau. Shi yasa ku bi shari'a ku huta. Duk yanda wani ya makale miki yanzu, lalacewa fa, abun bakin ciki fa, mata fa yanzu a Facebook fa ake ganin saurayi ya aure shi a Facebook. Wallahi a Facebook. Facebook fa kawai ta ga wani yana burge ta, ko yana wani dan program, ko yana ɗaukan hotonsa. Kin san wasu haka Allah ya jarabe su, ko ya mutum ya ɗau hotonsa ya tura. Fitinannun mata jarababbu su kuma su yi ta like, "Masha Allah, very beautiful, wallahi handsome guy, wallahi kaza kaza." Ki gama duk abin da zaki, kwaɗayayya, jarababbiya, fitinanniya, son maso wani ƙoshin wahala. An yi aure a ƙasar nan da yawa ta dalilin Facebook. A ina kika san shi? A waya. Da an ɗauke wuta fa shikenan, zance ya ƙare, miji kan ya ɓuya. A ina ka santa? A Facebook. Sadakin ma aka turo shi ta motar haya ta tasha. Ke bari in gaya miki, wallahi dab da azumin nan na amsa wata fatawa. Shi aure ne ma aka yi, mijin bai taɓa ganin matar ba, ita ma ba taɓa ganin shi ba. Na ce, "Ke ya aka yi ke wannan?" To malam, ya za a yi? Mutum ya nuna yana son ka, yana ƙaunar ka. Na ce to, ba ta taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinta ba. Kuma aka zo kafin ma a haɗu aka ɗauki shekaru, mutumin ya ƙi zuwa. Aka je ya aka yi, aka yi faɗa kafin a haɗin ya yi saki. Auren duniya, auren bariki kenan. Haba da Allah, haba da Allah. Kuma yanzu mai hankali waye zai yadda da hoton mutum a waya? Ai ƙarya ne.
Wallahi duk yadda mutum yake da muni da rashin halitta mai kyau, in ya sa hannunsa ya ɗauki hotonsa a waya, kawai shiga zai yi ya danna can sai ya ce ƙara mun fari, sai ta ƙara ma. Danna can ce ɗan gyara mun hanci na, sai a gyara hancin. In ya danna nan sai ce barbaɗa mun hoda. Haka ne ai abin yake, na'ura ce ai, Photoshop, a gyara mutum. Wani ya taɓa turo min wani hoto na ce kai gaskiya ba ni ba ne wannan, kwalliyar ta yawa. Na ce wallahi ba ni ba ne, ya rambaɗe ni da hoda ba magana. Na ce ni ko me ya kai ni da saka hoda? To mata daman iya yaudara, gidan yaudara 'yan mata kam. Wai wai kaga yarinya a waya, turo hotonki, sai ta turo maka komai, za ta iya sa wa kanta abin da ba ta da shi. Ba a yadda da hoton waya, kar ka yadda da hoton waya. Wani aka tura masa, a ai ba sai ma ya ce a'a ki dai dan fito mu gaisa mu ga juna. Ta yi ta yi saboda ta sanya take. Ƙarya, mutane su yi ta ƙarya. Wanda maza ma ba su fiye yi ba, saboda mace ba ta fiye damuwa da kamar miji namiji ko ba ni sunan shi ko waye ɗinsa ba kawai dai. Amma mata sun fi yaudaran maza a wannan janibin. Duk wanda ya je ya auri mace saboda hoton waya, lalle zai ga rashin kirki, kuma sai ya ga ƙarya. Ya je an gama komai, sun haɗu a waya, suna kaza suna kaza, ta gyaggyara. Ya je ciko bayan mota da abin arziki, wai zai je gaida 'yar budurwarsa. Abin arziki ya ci uban tafiya ga ƙona mai da kwatance da komai, ya zo gidansu. Wata yarinya take gaya mun kafin ƙarasa muku, na ce to wayya kuke yi idan namiji yana neman ku ya ce ai bidiyo call? Ta ce hawa malam, ai akwai hanyoyi dubu da zaka zubar da namiji. Ai ina zuwa ina zuwa, wallahi bari in ɗan gyara jikina kaza kaza kaza, daga nan ka watsar da shi. Ina in ya matsanta sai ka ce wallahi na ci sikirin, waya ta ce ba sikirin. Haka za a rikitar da shi. Ya zo ya sa yara suka sauke kaya a buɗin mota ka ƙofar gidan yarinya, kayan arziki 10 da ɗari. Ya shiga falo aka ajiye shi, komai da komai. Sai ga wata yarinya a turɓune ta shigo, gata gata nan. Shi dai abin da ya ɗauka mai sharan gidan ne mai musu goge-goge. Sai ya ga ta zauna shiru shiru shiru, sai ce a don Allah wance nake so a kira mun. Ya ga ta kawo ruwa, ta ya ɗauka yar aike ne, duk ta kawo ruwan sha, ta kawo ɗan abu nan. Sai ita ma kuma ta zo ta zauna. Sai ce wance nake so a kira mini. Sai ce ni ce ai. Ya ce wance fa? Ta ce ba wani ba ne kai? Ya ce ni ne. Ta ce ai ni ce. Ya ce a'a. Ya ce ɗan tsaya dai. Ya ɗauko wayar sai duba, ya ga abin da aka tura masa daban, halittar da ya gani kuma a gabansa daban. Ya gama da mata 'yan yaudara. Daga nan ya yi salatin annabinsa, ya haɗa takalminsa, ya ce to yana da uzuri zai ɗan tafi. Yau har da wuri wuri haka za ka tafi? Har tafiya za ka yi? Ya ce shi tafiya zai. Yaya kayan da ya sayo? Ya tafi, zance ya ƙare. Da haka karki bari ɗanki ya zaɓi matar aure a waya. Karki bari ɗanki ya zaɓi mata ta hanyar hoton ƙarya. Bazawara fa da ta shekara 23 tana aure. Bazawara mai shekara 23 da aure. Idan aka zo neman aurenta, he ta mai da kanta budurwa. A waya. Tana da 'ya'ya takwas, amma he ta mai da kanta budurwa.
Kamar wacce bata taɓa yin aure ba, saboda sharrin waya da makircin waya. Allah kare mu. Akwai 'yan rawa, ba a auren ɗan rawa da ɗan tamsiliya, ɗan wasan kwaikwayo, da ɗan kaɗe-kaɗe, da ɗan waƙe-waƙe, masu harka da karuwai. Duk irin waɗannan mutanen fasikai ne, saboda ƙazantaccen aikin da suke. Munafiki, ba a auren munafiki. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Duk wanda aka san munafiki ne, to a guje shi, a yi nesa da shi. Kuma daga a hankali cikin mu'amala zaki fahimci munafurcinsa. Da ɗan caca da mai rawa da mata, shi kullum hotonsa sana'arsa sai ya riƙe mace suna rawa ana ɗaukan su. Kun san su ai akwai su ko? Shi kuma ta nan yake cin abinci. Kar ki yadda ki je gidan wannan ya je wannan ƙazantar ya kawo muku wuce. Malamai suka ce wa kullu man ra'aiti fihi sifatan mukhalifatan lishar'a, duk wacce kika ga, duk wanda kika ga yana da sifa ta zahiri na sabawa shari'a kuma ba a shirye yake da ya tuba ba, to kar a yi aure shi. Ko muqiman ala isyanillahi ta'ala, wanda ya tsaya ya kafe ya zauna akan sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ba abokin zama ba ne, wannan ba abokin rayuwa ba ne. Idan an zo abin da aka damu da shi salaha da addini da mutunci da kima. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim, a cikin suratul Nur. Ga kisa mai ban mamaki. Wani bawan Allah ne ana ce da shi Salihu Madayana. Salihin bawa ne, mutumin kirki a garin Madayana. Da can Allah ya ce wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. Wasu sun ce Annabi Salihu ne, ai Annabi Shu'aib ne. Wasu kuma suka ce a'a, wani bawan Allah ne dai na ƙwarai salihi kawai. Ya tallata wa Annabi Musa yarsa, ya ce ya Musa ga 'yata ka aura. Malamai suka ce me yasa dattijon nan ya ce wa Annabi Musa ya auri yarsa? Bai san sana'ar Annabi Musa ba, bai san Annabi Musa daga ina ya zo ba, bai san kaza ba. Ya ce addinin sai ya ɗauki hankalinsa, salahun ne, salah ɗin nagarta ta addini, kuma ga annabta. Kuma ya gan shi ƙarfa lafiyayye ga amana. Ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alayk. Annabi Musa ne ya baro Misra, ya yi doguwar tafiya mai tsawo cikin wahala da yunwa da talauci. Fir'auna ya koro shi da 'yan barandan Fir'auna, ya zo Madiyana, takalminsa ya faffashe, yana zaune gindin bishiya yana hutawa, sai ga wasu yara 'yan mata guda biyu, 'yan mata guda biyu sun zo za su ɗebi ruwa. Matan kirki irin na da wanda suna yi wa iyayensu hidima, har ruwa take tafiya kwari ta je ta ɗebo ko rijiya. Ba matan yanzu ba, sai dai uwarsu ta gama bauta ta gama wahala, ita kuma tana kwance, sai dai a dafa a kai mata. Ba irin ku ba. Ku gyara, ki bi uwarki ki samu albarka, ki taimaki mahaifiyarki, shiga kicin. Uwarki tana ta gumi tana wahala, ke kuma kina miƙe kafa kina zaune kina bacci kina waya da samari.
Ya ce kai me ya kawo ku nan na ganku kuna 'yan mata? Ya gansu a gefe, ga maza suna ta ɗiban ruwa da shanu da raƙuma da wane ne, sai ga 'yan mata guda biyu ga su can suna zaune a gefe suna jira da ɗan ƙoƙonsu na ɗiban ruwa. Ma khatubukuma? Qala ta'ala nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Suka ce mu mun zo ne mu sha mu ɗebi ruwa, amma maza sun yi yawa a rijiyar, muka bari sai sun gama, in sun gangara sun tafi sai mu zo mu ɗiba. Sai ce ku kawo kokunanku da tulunku. Suka kawo. A nan Musa ya je ya ɗebo musu ruwa, ya matsa ya shiga cikin mazan nan ya ɗebo musu ruwa, ya ɗauki ruwa ya ba su, ya kai musu, ya ce ku tafi gida. Fasaka lahuma summa tawalla ila dhilli, a cikin suratul Qasas. Ya shayar da su ruwa, ba ya gaji ya yi gumi, ya je gindin bishiya ya kwanta. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya roki Allah, Allah ya masa sakayya akan ɗan abin da yayi na hidima. Ana nan bayan wani lokaci kawai sai ga yaran nan wata ta zo ta mai magana, 'yan matan nan. Su 'yan matan da suka je gida suka ce ya baba, wannan bawan Allah salihin, suka ce ya baba, wannan mutumin da muka ga ya ɗiban mana ruwa mutum ne mai amana, mutum ne mai kirki, ya mana bai ce mu biya shi ba, sannan ga mu 'yan mata bai nuna wasu sha'awarsa ko ya mana magana ba, sam bai yi ba. Ya abatista ajirhu inna khaira manista ajarta alqawiyyu al'aminu. Ɗauke shi ko da goye maka aiki ka rinka biyansa, don gaskiya yana da ƙarfi kuma yana da amana. Sai ga ɗaya ta dawo tana tafiya tamshi alastihya. Qur'ani ya ba da labarin wannan yarinya budurwa malama tana tafiya cikin kunya. Haka ake so in an ga yarinya budurwa a titi tana tafiya cikin kunya, tana bin gefe-gefe, ta sunkuya kanta a ƙasa. Amma ka ga budurwa tana leƙe, tana tare zaren baki, hayya hayya, tana ina an bayyana tsiraici, an yi kaza, ba rufe jiki, ba hijabi, ba kaza, ina gata ta zo tana tafiya cikin kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu yana kiranka ya ce ka zo ya yi maka sakayyan ruwan da ka shayar da mu. Shi ko yayi dan Allah. Shikenan dai ya ce bari dai ya ji me tsohon nan zai gaya masa. Yana zuwa gidan dattijon nan da suka zo tafiya a riwaya, masu riwaya suka ce suna tafiya, yarinyar tana gaba yana binta, sai iska tana ta ɗaɗɗaga mata suturarta. Sai Annabi Musa ya ce ki dawo baya. Ta ce to ya za a yi ni da zan raka ka kuma ina baya kana gaba? Ya ce ɗauki dutse, ki rinka ɗaukan dutse, ni zan wuce gaba. Idan hanyar ta yi kwana ki jefa dutse ta ɓangaren kwana, in miƙewa ne ki wulla dutse. Ba magana fa, haka ake ta tafiya. Duba kamewa, duba kunya, ba irin ki ba. Ya gida, ya to ya kwana biyu, bata taba ganin sa ba, ba su taba haɗuwa ba, amma wai yaya kwana biyu, saboda lalacewa, rashin tarbiyya. Shi ma zai ce alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi long time ba. Sai wallahi kuwa a ina na waye yake ne na haɗu da ke ne? A ai kai dai abubuwa sun yi yawa, ba za ka tuna ba. Ai ƙarya kuma take yi. Da Allah ko zan samu lambarka? Yarinya budurwa tana tambayan wani wai ko zan samu lambarka. Lalacewa, lalacewa, ba kunya, kunya ta tafi. Shikenan yana zuwa, dattijo ya ɗauko abinci da gara ya bashi, ya ce gashi bismillah. Annabi Musa ce a ni ba zan ci ba, abinda na yi wa 'ya'yanka dan Allah na maka. Ya ce ka yi haƙuri ka ci. Ya ce ba zan ci ba fa, kawai ni ka kira ni gani na zo, gaya mun abin da za a yi. Tsohon nan ya nuna damuwa da ɓacin rai, ya ce ka yi haƙuri ka tambayi garin nan, ni mutum ne Ina kula da baki, duk wanda ya zo ba wai dan kai ba, kowa ma in ya zo sai ya ci abinci a gidana. Shi na nan Musa yadda ya ce. Ya ce to inni uridu an unki haka ihdabna hatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj. Na yi niyyar zan aura maka 'yata. Cikin yaran nan 'yan mata ka zaɓi ɗaya ka aure ta, amma za ka yi min aiki shekara 8. Sadakinta aiki za ka yi, za ka ci aiki shekara 8. Malama ki duba yadda ake mutunta sadaki a da. Yanzu Allah ya ce bike ki wani ya zo neman auren ki, baban ki ya ce sai ya shekara 10 yana masa faskaren roka-roka da mota, ko ya ta zuwa gona yana muku shuka da noma, shine sadakinki. Ya kika gani? Ko a ɗauke shi direba ya ta tuƙa ku, shine sadaki. Tsohon nan ya ce in ka cika 10 ma ni ba zan takura maka ba. Wa ina tumamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alayk. Haka aka yi a cikin suratul Qasas. Imam al-Qurtubi ya ce ja'a Musa ila Salih Madyana ghariban taridan khaifan wahidan ja'ian uryanan fa ankahu ibnatahu. Annabi Musa ya zo wajen wannan dattijo Salihu Madyana, yana bako, an kore shi dan Fir'auna ne ya koro shi daga Misra, yana cikin tsoro, sannan shi shi kadai ga yunwa yana ji, ko kayan kirki bai da shi. Annabi Musa kayansa duk sun lalace saboda doguwar tafiya da yayi. Abun mamaki, ki duba dattijon nan bai duba komai da Annabi Musa ya mallaka ba, ya ba shi yarsa. To shine abin da nake ta gaya muku tun jiya, ku mai da hankali akan mutum salihi, mutumin ƙwarai mai addini. Yace lamma ta haqqaqa min dinihi wa ra'a min halihi, yayin da tsohon nan ya tabbatar da addinin Annabi Musa kuma ya lura da halinsa, wa arada amma siwa dhalik, duk wani abin da ba wannan ba, dattijon ne ya kau da kai, bai mai da hankali ya damu akai ba. To irin waɗannan issoshi su ne ya kamata iyaye su rinka koyi da shi wajen su dage wajen nema wa 'ya'yansu, an gane ko, matan kirki. Yanzu wannan kin ji ga wani bawan Allah ya bawa Annabi Musa 'yarsa, haka aka yi auren fa, ya aure ta ya tafi da ita wata nisan duniya. Kudinsa aka gani, abin duniyarsa aka gani? A'a. Na karanta muku kissar mai tufa jiya ko, mahaifiyar Abu Hanifa ya aka aure ta. Abdullahi bin Umar bin Khattab ya ce Umar ɗan Khattab lokacin da mijin Hafsa ya mutu, Hafsa dai 'yar gidan Umar, Hafsa dai matar Annabi Muhammadu, ai da sai da ta auri wani mai suna wato Hunais ibn Huzafat as-Sahmi. Hunaisu ibn Huzafat as-Sahmi yana cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya rasu ne a Madina. Yanzu ki gane kisar Nana Hafsa matar Annabi, kin ji tarihin aurenta. Da wani sahabi take aura mai suna Hunais ibn Huzafat as-Sahmi. Allah ya ɗauki ransa ya mutu. Hafsa ta zama bazawara. Sayyidina Umar da kansa ya tashi yake nema wa ‘yarsa Hafsa mijin aure. Ba laifi ba ne don babanki ya nemo miki miji. Ba wani laifi don mahaifinki ya je ya nema miki mijin ƙwarai ya aure ki. Kwata-kwata wallahi ba laifi a ciki. Ya ce na je wajen Usman bin Affan, na bujiro masa da Nana Hafsa. Na ce Usman, ko za ka auri Hafsa? Za ka auri Nana Hafsa? Usman ya ce da Allah ɗan yi ɗaga mun ƙafa, zan yi bincike, a zan ɗan yi tunani tukunna. Ya ce na ɗauki kwanaki bai kula ni ba. Sai Usman ya kira ni daga baya, sai ce kad bala'i Allah ta zawaci yau mai hala. Ya ce Umar, ka yi haƙuri, na bincika na ga ba zan iya yin aure yanzu ba, ka yi haƙuri. Umar ya ce ban gaji ba. Na ce sai na nemar wa ‘yata mijin ƙwarai.
Yace na tafi gurin abokina Abubakar, na ce Abubakar, ga Hafsa yau tana zawarci, ko za ka aure ta? Yace in shi tazawwajtuka Hafsa bint Umar. Yace fasamata Abubakar walam yarji ilayya shay'an. Abubakar ya shiru bai dawo min da amsa ba. Yace wallahi da na ji haushin Abubakar, nace ma magana ko ka ban amsa. Ya ce yana so bai faɗa ba, ya ce baya so bai faɗa ba. Yace na je na zauna ina ta shiru ina ta addu'a Allah ba wa ‘yata mijin ƙwarai. Wallahi kawai sai ya ce ina zaune kawai sai aka ce annabi ya aiko ya ce yana son Hafsa zai aure ta. Ya ce ana magana na ce an bashi an aura masa. To kin ji dalilin auren Hafsa. Yanzu dan Allah babanta bai mata ƙoƙari ba? To me yasa kike gaba da ubanki saboda ya tallata miki miji, ya ce ko zaki aure wani ko zaki aure wani? Wannan wace irin rayuwa ne, an raba ku da iyayenku. Amma kuma ƙawarki za ta baki shawara akan wani aiki. Abokin karatunki zai iya miki waya ce ke ga wani abokina da Allah ki aure shi. Shi bai yi laifi ba, amma in ubanki ya tallata miki mijin aure sai ki ta faɗa. Ana nan sai Abubakar ya zo ya samu Umar ya ce na san ka ji fushi la'allaka. Ya ce wataƙila ko ka yi fushi da ni. Wajatta alayya ina aratta alayya Hafsa falam arji ilayka shay'an. Ka bujiro min da Hafsa ban baka amsa ba. Ce ƙwarai kuwa, ba wani ɓoye ɓoye tsakanina, ina fushi da kai, na ji ba daɗi. Abubakar ya ce to me da wukar da ka zo kai min magana, ni a lokacin na ji kishin kishin, ina da labarin annabi ya zo neman ta, annabi yana maganar ta kai, annabi yana maganar ta, ana dan magana kamar ya nuna yana da interest, kamar annabi yana son Hafsa zai neme ta. Yace tunda na ji ka gaya min to labarin bai zo wajen ka ba, tunda baka na zo kana gaya min, na san annabi bai gaya maka ba, baka sani ba. Yace to ni ko yaushe zan zo in shiga macen da na ji annabi yana maganar ta, kuma ni in zo in ce ina son ta, in zo in haɗa neman aure da annabi? Yace ba zan yi ba. Yace to kuma ba na so ni kuma in ce maka ai annabi yana neman ta, in tona sirrin annabi tunda bai faɗa ba, ni ko ba za a ji a bakina ba. Yace amma da annabi bai aure ta ba zan aure Hafsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa mu yi koyi da irin waɗannan abubuwa, halaye na ƙwarai da ɗabi'u na ƙwarai. Ku mutunta iyayenku, ku daraja su, ku yadda sun isa su muku zaɓi mai kyau. A nan zan dakata insha Allah. Muna da lacca, muna da karatu a Gombe yanzu haka, a wannan menene FCE, suna can suna jiran mu. So za mu ranka yanzu za mu tafi insha Allah. Wa bi hadha qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah shi albarka, Allah ya samu dace. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ana sanar da iyayen marayu mata su tsaya da 'ya'yan marayun da ba a ɗauki sunansu aka yi musu ɗinki ba. Ana sanar da iyayen marayu maza, wanda take da 'ya'ya marayu maza, ki tsaya ke ma ki bi layi da 'ya'yanki maza, za a ɗauki sunan marayu da za teloli za su gwada su yanzu. Haka kuma mata marayu ma teloli mata za su gwada su a yanzu za a yi. Kuma insha Allah wannan shine ɗauka na ƙarshe da za mu yi saboda lokaci ya yi, azumi ya gangara. Rana 26 za mu rufe karatun nan in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu nasara dacewa. Wanda ta san ta ba da sunan ɗanta ta tafi, kar ta tsaya mana anan. Wanda muka kama ta ta zo mana da marainiya mace kuma ta daɗa shigo layi ta kawo namiji, ba za mu yadda ba. Ɗa ɗaya za ki bayar kawai. An gane wannan? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.